Kuma ma'ana ɗaga daraja ne, ba wai tawaya ba ce. A manzala ake son a ɗaga matsayinsa ya gaba. Da aka ce wala takun ka sahibul huti, kar ka zama kamar Annabi Musa, ma'ana kai daraja ka ta wuce Annabi Yusuf, kai ta daraja ka ta wuce Annabi Yusuf. Kamar ka samu wato faransiba ne ko kuma wato matsayi mai matsayin da ya fi wasu matsayi na ƙasan shi, kaga kamar zai tsaya ya aiki irin na ƙasa, a kai kar ka zama kamar wani mana. A ba wai ana nufin wani makaskanci ba ne shine magana, a ana nufin darajar ka ta fi ta wani, shine abin da za a fahimta. Wala takun ka sahibul huti ba ana nufin wane rago ba ne, wane ya kasa, wane ba zai iya ba, kar ka zama irin shi. A'a, kai darajar ka ta ɗara ta wani, iya magana kenan. Shi tare da shi ma wani ya tashi darajar daidai shi, amma ba wai wannan magana tana nufin wannan da aka ce kar ka zama irin wani, wani kuma zama kaskanci ba ne.
فيقال لهم.
Fa yuqalu lahum, ballantana a ce da su innakum, cewa ku da wanda ya dace da ku
فإنكم ومن وافقكم تقولون بغفران الصغائر.
wa aidan kuma ka tsallake wa aidan, ita ce mahadin magana. Alƙali ya ce to duk bayan maganar da na yi na warware waccan magana, ya ce to har yau dai akwai magana da ya kamata mutanen can da suke cewa annabawa suna ƙananan zunubai. Ya ce to mu dawo. Ya ce ai ku kanku, wato innakum, ku kanku, man wafaqakum, da wanda yake da ra'ayi irin naku, taquluna, a ra'ayinku kuna cewa bi gufranin saga'ir bijtinabil kaba'ir. Ai ku kanku kun ce a'a, duk mutumin da baya yin babban zunubi to ko yayi ƙaramin ma an yafe, tunda in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya kame kansa daga babban zunubi, to dan ɗan adam ba zai iya zauna ba zunubi ba, to in yayi ƙaramin Allah ya ce na yafe. To tunda haka ne ma, ashe su koda ma sun yi ƙaramin yafaffe ne, tunda ba sa yin babba.
ولا خلاف في عصمة الأنبياء.
To kuma ka sani dai wala kilafa, babu saɓani da mu da ku fi ismatul anbiya, a cikin cewa annabawa Allah ya kiyaye su minal kaba'ir, akan ba za su yi babban laifi ba.
فما جوزت
Fama jawwaztum min wuqu'il saga'ir alaihim hiya maghfuratun ala hadha. Yace saboda haka abin da kuka halatta kuka ce zai yiwu annabawa su yi ƙananan zunubai, to ashe ƙananan ma in an yi an gafarta. Shi kenan a kwana nan ko? Ma'ana wato a yanzu dai kun da kanku dai kun an zo daidai da inda kuma kun san ba za su yi musu mu'akaza a hukunta su ba, domin an ce sagira ce, sagira kuwa in ka nisanci kabira ya fafa ce.
نعم. وما معنى المؤاخذة بها؟
Ba ma ma'ana to in tunda kun yarda haka, to in kun ce an yi musu mu'akaza an kama su, to me ma'anarta? Ya da wannan izan yayin nan inda kun a wajen ku.
إذا وخوف الأنبياء.
To wannan ya ba musu sa amsa da kansu, ya shiga wata magana. Ya ce kuma abin da nake so a ƙara ganewa, wa khawful anbiya, tsoron da annabawa suke yi da kuma tuba da annabawa suke yi in sun yi wani abu, bayan ku abin an riga an gafarta masa, laukanan inda ta yi ma an yi din ma a jabu bihi.
وتوبتهم منها وهي مغفورة لو كانت. وما أجابوا به فهو جوابنا.
To duk alƙali ya ce duk amsar da kuka ba da a kan nan mun yi da ita, ga zancen ga hukuncin nan mun koro muku, ku zaɓi ansar da kanku, kowace irin amsa kuka ba da a nan. Ya ce to bai jawabu na wa ita ce amsar, saboda me? Ya riga ya yi musu tara-tara, ba su da wata amsa sai wacce zai faɗa. Shi yasa irin abin nan da aka yi wa Juba'i ko da shehinsa mu Ibn Ada'i, cewan shi ya ce Allah lalle wato ana iya matilas tila Allah ya yi abin da ya dace. Aka ce a ba tila ba ne, ya ce a tilas ne. Za ka ce to shi kenan ba mu hukunci, mutum uku sun mutu, biyu manya ɗaya ƙarami. A manyan nan ɗaya mumini ne ɗaya kafiri. In sun je lahira ya Allah zai musu? Sai ce mumini za a saka shi aljanna, tilas ne wannan. Kafiri kuma za a saka shi wuta, tilas ne wannan. Ya ce to ƙaramin yaron fa? Ya ce shi wannan da yake bai girma ba ya yi saɓo, kuma bai girma ba ya bi Allah, to za a samu wata ƙaramar aljanna a saka shi.
Wacce bata kai ta babban can ba, saboda bai yi aiki ba, kuma ba za a sa shi wuta ba saboda bai sami Allah ba, lantana a saka masa da shiga wuta. Ya ce haka za a yi, ce haka za a yi. Ya ce yaron ne zai tambayi Allah, a don me za a sa ni karama aljanna, ba a sa ni babban aljanna ba? Sai Allah ya ce ai kai mun kashe ka kana yaro, saboda haka ba kai aiki babba ba na babban balantana a saka babba aljanna, kuma ba kai kafirci ba balantana a saka wuta. Wannan shi ya sa muka saka karama aljanna. Ya ce ita ce amsar da Allah zai ba wannan yaro. Sai aka ce to idan babban can kafirin ya ce wa Allah, to ni dan me isa baka kashe ni ina yaro ƙarami ba, ko aljanna tashi in samu, ka banni na girma har na saba ma ka sa ni a wuta? Ya ce wata amsa Allah zai bashi? Sai malami shi, saboda ya yi matara-tara, ya yi matara, ya kawo shi daidai inda babu inda zai ba amsar da za ta zo bakin sun ce haka na ga dama. To su kuma sun ce Allah ba zai ga yadda ya ga dama ba, sai dai tilas. Ya ce Allah za ta ba da amsa muke jira. Shirin malam ba amsa. Ƙarshe da ya mai tambaya ta uku, sai malam ya miƙe ya shiga gida. Ya ce to jama'a, kun ji yadda muka yi da malam. Sai ya cicciɓo rigarsa, babbar rigarsa, sai ya tuɓe ya aje ta waje ɗaya. Ya ce to kun ga yadda na tuɓe rigar nan? Ya ce to haka na tuɓe aƙidar mu'tazilanci, daga yau na daina. Tunda malam ya kasa fitar da mu amsa, babu dalilin da ya sa mu dinga bin shi babu amsa a kai. To da yawa wani sa'in akan tara mutum a ban ma amsar da kansa ya faɗa. Shi yasa ana alƙali yaro yake cewa ba ma a jabu bihi, abin da duk suka ba da amsa da shi, fa huwa jawabuna, shine mu ma amsar mu anil mu'akazati, akan a kama mutum bi af'alis sahwi, da aikin da yayi cikin rabkanuwa baka sani ba.
عن المؤاخذة بأفعال السهو والتأويل.
To an ce an kama mutum a cikin rabkanuwa, wani hukunci za a yi masa? Wa tawili, ko kuma a kama mutum da tawili. Saboda duk wannan babu laifi. Duk wanda ya sha azumi yana mai tawili, ba ka fara a kansa. Duk wanda ya sha azumi yana mai tawili, abin da ake cewa tawili, yana mai zaton shan cin abincin a sannan halal ne. Kamar mutumin da yake zaton alfijir bai hudo ba, ya ci abinci, sai ya ji ana assalamu alaikum har an gama sallah a masallaci, shi kuma yana cin abinci. Kaga sanda yake cin abincin nan, a zuciyar shi yana itikadin halaccin cin abincin, shi yasa ya ci. Aka to wannan ba zai kafara. Ko kuma ya ci abinci ya zaci rana ta faɗi, ya ci abinci, to shi ma wannan cin abincin sai daga baya ga ashe rana bata faɗi ba, shi ma ba zai yi kafara. Ko a'a, zai yi tafiya gobe, ya ji labarin an ce mai tafiya an sauke mai azumi, sai ya zaci cewa ko da gari ya waye ma a gida za ka iya cin abinci, saboda haka ba zai tafi sai 11. Tun da safe sa aka mai shayi da fure da wannan kwai cika cikinsa a ɗakin matarsa kuma. Aka ce kai yanzu mai tafiya ne, kana ɗakin matarka garin an ce mai tafiya an mai abuwa zai iya cin abinci, to kai yanzu mai tafiya ne nan? Ai sai ka bar gari, alfijir ɗin da ya hudo ma kana matafiyi a wani gari shine za ka aji azumi. Amma alfijir ɗin da ya hudo ma kana ɗakinka, kana garin, wannan ai ranar dole ka ɗau azumi, domin larura ba a shan gabanta. Ba mutum ba zai ce kai ga dukkan alamu zan yi rashin lafiya, saboda haka yau zan tashi da azumi ba. Shari'a ba za ta ka tashi da azumin in larura ta zo sha ci abinci shine. To kaga duk wannan ya ci abinci ne bisa tawili. To malamai suka ce ba kafara a kansa, kuma bai yi laifi ba, sai dai za a yi mai ɗori, ya ɗauko wani azumi bayan sallah, a cire wannan a sa wancan. Gashi dai ba a Ramadan aka yi shi ba, amma za a yi mai promotion ya zama kamar na Ramadan, ya cike wannan gurbin ƙwaya ɗaya. Domin azumin Ramadan ƙwaya ɗaya duk wata 11 ba za su iya rama shi ba. Wata 11 ba zai iya rama azumin Ramadan. Wannan yinin Ramadan ƙwaya ɗaya, in ba a Ramadan ɗin ba, babu wani yini mai darajarsa. To amma saboda ka samu karewa a ciki da kuma luɗufi da karamci na Allah, sai a ce zaɓi wani rana ko a wani wata ne ka yi azumin, za a ɗauko shi a bunƙasa shi, a kumbura shi, zama irin na Ramadan, a sa a nan, ya zama ka yi azumin ka cikakke, amma ba dan ka yi laifi ba kuma dan an hukunta ka ba.
Shine abin da wasu ba su gane ba, cewa wanda ya ci ba zai rama ba. A'a, wanda ya ci sai dai in ba a Ramadan ba. Wanda yake azumin nafila ya ci da mantuwa ba zai rama ba. Haka nan wanda yake rama Ramadan a wani wata, Ramadan kake ramawa ka ci da mantuwa, shi ma ba za ka rama ba. A'a, wannan kwanakin na Ramadan wasu kwanaki ne na musamman wanda Allah ya wajabta duk wani mutum daga hudowa alfajir zuwa faɗuwar rana kai ya yadda wani abu shiga bakinsa. To saboda haka in har kuskure ya sa wani abu ya shiga, to Allah ya baka dama cewa ba za a kama ka da laifi saboda kuskure ne, amma ka yi wani a cike wannan gefe. Shi ne bambanci. Amma ba wai cewa aka yi duk wanda ya sha da mantuwa shi kenan ai Allah ne ya shayar da shi, ya ciyar da shi, kamar da hadisi ya faɗa. Ba a nan ake nufi ba, a ramuwa ko a nafila ko a wani azumin da ba na Ramadan ba. Amma azumin Ramadan dole ne a yi shi cikakke. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce na yarda duk wanda baya da lafiya, duk wanda yake matafiyi ne, duk wanda wata larura ta same shi, to shikenan ya yi min a wani wata, zan ɗauko in dawo da shi cikin Ramadan, ya zama da yayi Ramadan ɗinsa cikakke. Na fata mun fahimci wannan.
وقيل
Hakika malamai sun ce
إن كثرة استغفار النبي صلى الله عليه وسلم وتوبته
yawan istighfarin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi
وتوبته
da tuba da yake yi da wani shi daga cikin annabawa da za a rawaito a annabawa na istighfari suna tuba.
وغيره من الأنبياء على وجه الملازمة.
Kawai suna yi ne ala waje mulazamatul khushu'i, ma'ana bisa fuskar lizimtar kankan da kai ga Allah. Ma'ana duk lokacin da kake cewa ai mana afuwa, ai mun afuwa, ai mun afuwa, ai mun afuwa, to wannan kalmar tana ƙara ma soyayya tsakaninka da Ubangiji, tana ƙara ma ƙanƙan da kai tsakaninka da Ubangiji, kuma tana ƙara tabbatar da har yanzu kana da buƙatuwa ga Ubangijinka. To wannan tasa suke ba wai dan laifi ba ne, ba wai dan laifi ba ne, a dan daga lokacin da wato akwai hadisi na farlan istighfari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da za ku ƙi yin istighfari, zuciyarku ta raya muku cewa ku ba masu laifi ba ne, saboda ku daina istighfari. Yace da Allah sai ya shafe ku gabaki ɗaya, ya zo da mutanen da za su yi laifi su yadda suna laifin su yi istighfari ya yafe musu. Ai daga lokacin da ka ce kai ai baka laifi, daga nan ka ɗirka babba, inda baka taɓa yi wato da nan ka yi.
والعبودية والاعتراف بالتقصير.
Kuma tana nuna ubudiyatu, ma'ana ubudiyarsu tsakaninsu da Allah, wal itirafu bit taqsiri, kuma tana nuna har yanzu sun yadda cewa su gajiyayyu ne, Allah ne cikakke.
شكرا لله على نعمه.
Duk suna yi haka ne shukuran lillahi, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ala ni'amihi amsalin Musa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
كما قال صلى الله عليه وسلم: وقد أؤمن من المؤاخذة.
Duk wanda ya ce afala akuna abdan shakura. Nana Aisha ta ce yanzu bayan an gafarta ma gaba da baya baka da wani laifi, kuma ka matsanta wa kanka da yawan nafilfili. Manzo Allah ya ce a wannan nafilfilin ai godiya ce. Afala akuna abdan shakura. Na'am.
وقد أؤمن من المؤاخذة بما تقدم وما تأخر.
Bayan ku shi manzo Allah an ba shi amana cewa ba za a kama shi da wani laifi ba, abin da ya gabata da abin da ya jirkinta.
أفلا أكون عبدا شكورا.
Shi ne yake cewa afala akuna abdan shakura.
وقال:
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito, inni la akhshakum lillahi.
إني أخشاكم لله.
Manzo Allah ce duk na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku sanin Allah, na fi ku jin tsoron sa.
وأعلمكم
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaga tunda ya fi jin tsoron Allah, ya fi sanin Allah, ai kaga zai fi kowa matsewa Allah tabaraka wa ta'ala.
وأعلمكم مما
Na'am.
بما أتقي.
Shine wa alakum bima kuma na fi ku sanin abin da nake jin tsoro.
قال الحارث:
Malam Harisu bin Asadin yake cewa
إن خوف الملائكة والأنبياء
tsoro da kaji an ce mala'iku suna jin tsoro, annabawa ma suna jin tsoro, wannan wanda irin jin tsoro ne?
أي خوف إعظام
Ai kawo izami, tsoro ne na girmamawa da kuma bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin cewa su amintattu ne, amma duk da haka suke jin tsoron Allah madaukakin sarki.
وتعبد لله، لأنهم آمنون.
Yawa idan mutum zai yi magana, wato sai a ga wani a gabanka, ga kai ka fi kusanci, amma sai ka ce wane yi, ni ba zan iya ba, saboda girman matsayinka. A ce yanzu kamar kai, kamar kai, inda wani ne sai a ƙyale shi, amma kamar kai za ka yi haka, saboda matsayinka ya kai a ce ba za ka yi haka. Wata rana ana zaune a Mina, sai na Umar sai ya ji ƙanshin turare, sai ce da ina ne, a ina nake jin ƙanshin turare haka? Sai na Mu'awiya sai ce ni ne ya Amir. Ya ce kai, kamar kai ka shafa turare ka zo nan? Sai ce wallahi turaren ba yanzu na shafa shi ba, tun kafin in yi harama da aikin haji iyali na suka shafa mashi, shi yasa kake jin ƙanshin sa. Sai na Umar ya ce a'a, ai kamar kai a ji ƙanshin turare a wajenka, to wani cewa zai yanzu ka shafa, saboda haka maza ka je ka wanke shi. Ya zama ba a jin turaren kwata-kwata. Kaga in wani ne babu da ce, amma kamar kai, kamar kai in kai kaza, ai wani sai ya koyi da kai. To saboda haka wani darajar matsayinsa tana sa abin ba laifi ba ne, amma in aka ji irin abin da kawai sai a ɗauki shi laifi kuma a hana shi.
وقيل
Wa qad fa'alu zalika li yuqtada bihim, sun yi haka ne dan a yi koyi da su, wato stannu bihim umamuhum, kuma al'ummatansu su yi sunnantu da su.
كما قال صلى الله عليه وسلم:
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لو تعلمون ما أعلم
da kun san abin da na sani, la dhahibtum qalilan, wallahi da dariya ku ya kaɗan za ku yi, kuma wallahi da kun yi kuka da yawa.
لضحكتم قليلا ولبكيتم وأيضا فإن في التوبة والاستغفار
Kuma fa inna fi tawbati wal istighfari, a cikin sirrin tuba da istighfari akwai wata ma'anar daban, ladifiyatan ladifan, wato tattausa.
معنى آخر لطيفا أشار إليه بعض العلماء،
Ba'al ulama, sashen malamai sun yi nuni zuwa gare ta.
وهو الاستدعاء
Islam mahabbatin lahi tana jawo soyayyar Allah tsakanin mai yawan istighfari da Allah Tabaraka wa ta'ala.
قال الله تعالى:
Domin ga Allah madaukakin sarki yana cewa mutawabina, Allah yana son, wato yana son masu yawan tuba da masu yawan tsarki.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Kaga shi kana tuba yana jawo Allah ya soka. To duk abin da za Allah zai soka ta sababiyar sa ko ai sai ayi.
وإحداث الرسل والأنبياء
To kuma annabawa da manzanni su fara da istighfari da tuba da ina koma zuwa ga Allah da koma dai zuwa ga Allah a kowane lokaci.
والتوبة والإنابة والعودة في كل حين استدعاء
Istida'u li mahabbatin lahi, suna neman soyayyar Allah ne.
والاستغفار له قوي
Wato istighfari a cikinsa kuma ma'anar tawbata, duk ma'anar tuba gare shi.
معنى التوبة. وقد قال الله النبي صلى الله عليه وسلم
Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya faɗa ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama, bayan kuma shi Allah shine ya gafarta wa manzo Allah abin da ya gabata da abin da ya jirkinta.
بعد أن غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. وقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار.
Sai gashi kuma Allah yana cewa laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari. Na'am.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
To kaga wannan tuba dan a ƙara nuna ƙarin kusacin manzo Allah ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma yana cewa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Kaga duk ana horar da manzo Allah ne, ana umartar shi da abin da zai ƙara samun kusaci da Allah Tabaraka wa ta'ala. To alhamdulillah. To suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Na.
Malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, mutum ne ya saka maganin ciwon ido da daddare, amma da safe da ya tashi sai yake jin ɗacin maganin a lokacin da ya yi kaki a maƙogwaronsa. Malam, menene hukuncin azuminsa?
A azumin sa ayyana nan. Abinda aka ce da daddare ko tuwo ne da saba sai ka ji kana gyatsa ba? Eh? Ai tunda ba sabo ka saka ba, kuma kamar yadda ya faɗa cewa kaki kawai ya ji shi akan wato a bakin shi, ba a ƙirjinsa ya ji shi ba, a cikinsa ya ji shi ba. Saboda haka babu laifi insha Allah.
Sai tambaya ta biyu ce, Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, ina da tambaya, waye ya kashe Sayyidina Umar, kuma hijira tana da shekara nawa?
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, wani Bamajuse ne ya kashe shi, Bamajusan ƙasar Iraki, lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya zama gwamna a can, ya mallake shi. Shi kuma Sayyidina Umar ya yi dokar kada wani, bai yarda gwamnati ta yi doka kada Bamajuse ya ƙara zama a Makka ko a Madina. To amma shi kuma bawansa ne, maƙeri ne, ya iya ƙira. To sai ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce, ina da bawa a Iraki kuma ya iya ƙira, amma Bamajuse ne. Da za ka yarda da na kawo shi Madina da an amfani da shi saboda iya ƙirarsa. Sai Sayyidina Umar ya ce, ai ka san mun yi doka nan da Makka Bamajuse ba zai zauna ba. In Bayahudi ne ko Banasare za mu yi, amma Bamajuse ba zai zauna ba. Amma Abu Musa sai ya matsa saboda matsayinsa a babban sahabi, to ya matsa Sayyidina Umar da kuma nuna cewa a Madina babu maƙera, sun yi ƙaranci. To shi ne duk ƙarshe Sayyidina Umar ya izini aka zo da shi, sai ya mar rumfa, sai ya fara yin ƙira. To ka san in kana da bawa, duk abin da yake kamar tahuna ne, kawai zai dinga yi ne, abin duk kuɗin da aka samu naka ne. To shi kuma dan ya dinga ci gaba da yi sai ka ɗan samu mai wani abu. To sai ga yawan aiki da yake yi, kuma ya ga ɗan abin da ake bashi ya ma kaɗan. Sai je kai ƙara wajen Sayyidina Umar. Yana ƙaran mai gidansa cewa ɗan abin da yake bashi kaɗan ne kuma ga aikin da yawa. Sai Sayyidina Umar ya mai hukunci da abin da yake shine zahirin shari'a, cewa bawa baya da da'awa akan mai gidansa. Ba yadda za a yi bawa ya zo gaban kotu ce yana ƙarar mai gidansa abincin da yake bashi ba irin shi yake so ba. Tunda da yana bashi wanda zai iya ci ya rayu. Sai na Umar ya ce baka da magana akan mai gidanka. Saboda haka wannan ƙara, domin ƙara ana karɓar ta ne in ta cancanta ma a yi. Saboda haka ce ban karɓi ƙarar ka ba. Ya ce to ni zan wa kaina magani. Ya gaya wa Sayyidina Umar, ya ce to ni zan wa kaina magani. Shi kuma Sayyidina Umar ya yi hukunci ne da haka shari'a take, amma kuma a wajen kotu zai kira Abu Musa ya ce mai ƙari. Tunda wannan ba hukunci ba ne. Da in ya karɓi hukuncin, in ya karɓi ƙara, to ta zama shari'a kenan har yanzu ma haka za a yi. To saboda haka sai ya ce ni zan wa kaina magani. Da ya tashi sai Sayyidina Umar ya ce kun ji abin da ya faɗa? Aka ce mun ji. Ya ce to ba fa da mai gidansa yake ba, da ni yake. Ya ce ya yi mun wani ƙuduri kuma sai abin da Allah ya tsakanin da shi. To shi ne ashe ko shirin yake, ya je ya ƙera wata wuƙa ta musamman kuma ya sa mata guba. Wannan ya da shi Sayyidina Umar ya fito a wato sallar asuba, ya zo ya tsaya bayan shi. Sai da ya bari Sayyidina Umar ya yi, an yi kabbara, an yi iƙama, an yi kabbara, an yi karatu, Sayyidina Umar ya yi ruku'u. To yana yin ruku'un nan kawai sai ya ɗauko wuƙa ya dinga daɓa Sayyidina Umar. Sai da ya daɓa masa kamar sau shida. Kuma sai yo kan duk wanda ke wajen. To da yake lokaci ne na mazaje, ba irin yanzu ne, duk masallacin sai a fashe a zuwa. Nan take wani ya cire mayafinsa ya jefa masa. Suka nannaɗe shi suka kame shi. Da ya ga an rirriƙe shi, kawai shi ma sai ya daɓa wa kansa. Sai ya kashe kansa. A lokacin hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana shekara 15 da watanni. Domin ya shekara 13 yana halifanci. Nan take dai babban abun karama irin ta bayin Allah, da ya kashe kansa, Sayyidina Umar ya ce yaya? Aka ce ai wane ne ya kuma kashe kansa. Shi to shi kenan, ya hutar da ku. Ya ce a sa Abdurrahman ɗan Auf ya ƙarasa sallah, a ci gaba da sallah. Aka ja da shi waje ɗaya, aka cika sallah kuma. Kuma aka dawo kan shi, kusan an ce a jikinsa sama da wuri 10 yana ɓulɓular jini. To yana suma ya farfaɗo, ya suma ya farfaɗo, har dai ya tsara yadda za a yi ko da ya rasu. Wannan shi ne takaitaccen tsarin da
Alhamdulillah.
Fatiha salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fatihi. Amin. Amin.